Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Salamun alaikum ya jama'atal muslimin. Yau muna 16 ga watan 11 shekara ta 2000 kenan da 23 in sahal khabaru, wanda ya daidai da 1 ga watan 5 1445. A cikin nasihar da muke gabatarwa mai taken jahilci ya fi hauka wuyar magani, yau muna kan shiri na 63. Muna fata wannan littafi da Allah ya haska wa musulmi ba su da wani alkhairi kamar Ƙur'ani, ba su da wani littafi da zai kawo zaman lafiya kamar Ƙur'ani. Munafukan da suke yaɓa wa Alƙur'ani ɓatanci, muna fata Allah ka tozarta su, zama tozartattun ne. Waɗanda suke yi wa wannan saƙo na manzan Allah maƙarƙashiya da zagon ƙasa da suka da lalatawa a gaban mutanen da aka kaɗe hankalinsu, muna fata Allah kai ma ka hana su zama lafiya. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya dalilin wannan littafin. To yau shirin zai tafi wani ɓangaren kuma. Wani ɓangare ne da aka yi wa Allah da manzansa ƙarya, cewa akwai wani mataki da sai ka taka shi sannan a fassara maka Alƙur'ani. Wannan ba gaskiya ba ne. So da dama za ka je gaban malami ka ce kana so ya baka fassarar Ƙur'ani, sai ya gindaya maka wasu sharaɗa, sharaɗan da ba Allah ya sa su ba, ba annabi ya sa su ba, kuma wannan sharaɗin yana sa mutum ya mutu a jahili, bai san saƙon da manzon Allah ya zo da shi ba. Wannan magana kamar yadda wata aya take cewa faman azlamu, ko ka ce faman azlam mimman iftara ala Allahi kaziban. Ba mafi ƙarya fiye da wanda, mafi zalunci fiye da wanda zai ƙirƙira wa Allah ƙarya. Allah bai faɗi hukunci ba ka zo ka faɗa. Allah bai aiko manzansa da hukuncin ba ka zo ka faɗa. To wannan ba wanda ya fi zalunci a cikin al'umma irin wannan. To wannan Alƙur'ani, wai a ina aka samo fatawar cewa sai ka taka wani level, wato wani mataki na ilimi sannan a baka fassarar Ƙur'ani? Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Tunda Allah ya aiko manzon Allah da Ƙur'ani, ya haɗa duniya gaba ɗaya, ce faqra'u ma tayassara minal Qur'ani. Ku dinga karanta abin da ya sawwaka na Ƙur'ani. Wannan aya bata ce sai ɗan shekara kaza ba. Wannan aya bata ce sai wani, to wai wancan karatun ma da ake cewa sai an faro shi sannan a baka fassarar Ƙur'ani, a zamanin Annabi ma ba shi. Kwata-kwata babu shi. Saboda haka shi yasa kake ganin mutum ko mutane da dama Allah ya musu baiwa, sun kashe lokacinsu akan karatun Ƙur'ani, sun karanta baƙin, wasu sun haddace, wasu sun rubuta, amma wannan musifa sai ta hana su su je su ɗauki fassarar Ƙur'ani su san addini. Sai a ce wai baka isa ba tukunna, sai ka biyo ta kaza, sai ka biyo ta guri kaza. To a gaya mana wannan sharaɗin yaushe Annabi ya sa shi, yaushe Allah ya sa shi? Wallahi sau da dama musulmi, musamman almajirai makaranta Ƙur'ani, za a yi mutuwa asara, a yi ƙoƙari a gyara. Duk malamin da ka je ka ce kana so ya koya maka fassarar Ƙur'ani, ya ce ka iya kaza, ai sai ka san kaza, sai ka san kaza ka yi, wallahi ya yi wa Allah da manzansa ƙarya. Dama ƙarerai da suka fi muni guda biyu, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban, faman azlamu mimman kazaba, kai na kawo wancan, faman azlamu mimman kazaba ala Allahi wa kazzaba bisidqi iz ja'a. Mafi zalunci shine wanda kazaba ala Allahi, ya shirya wa Allah ƙarya. Allah da manzansa babu inda suka ce sai ka taka wani mataki, sai ka bi wata hanya sannan a baka fassarar Ƙur'ani. Matuƙar ka taso a matsayinka na ɗan adam, ka fara yin magana, ka fara hankali, duk yarintarka, to a fara koya maka Ƙur'ani. Wancan sharaɗin ba na Allah ba ne, ba na manzan Allah ba ne. Sai ya ce bayan yi wa Allah ƙarya, wa kazzaba bisidiki, kuma ya ƙaryata ƙaryar, ya ƙaryata gaskiyar da ta zo daga manzan Allah lokacin da ta zo masa. Ka yi wa Allah ƙarya, ka ƙaryata abin da Allah ya aiko manzan Allah da shi, cewa sai ka yi wani irin karatu sannan a baka fassarar Ƙur'ani. Wannan ƙarya ne, ba inda Allah ya faɗa, ba inda manzansa ya faɗa. Shi yasa zaka ga alaramomi abin tausayi. Sau da dama ka je ka haddace Ƙur'ani, ka rubuta Ƙur'ani, amma ran da aka zaunar da kai aka ce yi fassara aya 10 cikin Ƙur'ani, in za a baka arzikin Najeriya ba za ka iya ba. Wani irin bala'i ne wannan? Yaushe Annabi ya yi irin wannan a ce shi wannan ai gashi an saukar mai da Ƙur'ani, amma Annabi bai iya fassara Ƙur'ani ba? Shi yasa za a dinga ma yawo da hankali. A gayyace ka ƙungiyoyi na Yahudu, A gayyace ka a ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, tare da cewa Allah ya kinsa maka rahama a kwakwalwarka. Saboda ka wannan sharaɗi, duk wanda ka durƙusa gabansa ka ce za ka nemi fassarar Ƙur'ani, ya ce ai baka isa ba, sai ka yi kaza, sai ka biyo ta kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Na farko ya yi wa Allah da manzansa ƙarya. Na biyu, wasaddun an sabilillahi, lamba ɗaya kenan. Wannan shine maƙarƙashiya a hanyar Allah. Shi yasa zaka ga idan aka yi maka wannan maƙarƙashiyar, na farko wancan abin da aka gindayo maka ka je ka karanto shi, wallahi ba za ka yi ba. Ƙarshe zaka ga mutum da shekaru sun ja bai yi ƙur'anin ba, bai yi wancan tsarin da aka ce ba. Ƙarshe inda ya haura shekara 50 da wuya ka ga mutum yana ɗaukar fassarar ƙur'ani, sai dai in dama yana matashi ya fara. Shi ya yarda ya mutu a haka, ya yadda kuma in ya je lahira buɗe baki yake yana jiran rahamar da Allah zai yi wa kowa shi ma ya masa. Ya kai shekara 50 in dai bai fara ba, ka yi wannan binciken ka gani, zai wahala ka ga ya fara ilimin addini. A haka zai ƙarasa, a haka zai mutu. Saboda me? Ai ya kai level ɗin da ya fi ƙarfin karanta Alƙur'ani. To karatun shine albishirinka. An sauka wa annabi Ƙur'ani, sai Allah ya bashi umarni ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Da darajarka da shekarunka da tsufanka, da darajar annabi da shekarunsa da tsufansa, wani tsufan ya fi albarka, ya fi daraja? Inda akwai mutumin da za a yafe wa karatun Alƙur'ani, da Allah ya saukar da aya ya yafe wa manzon Allah. Girman ka ina girman yake da za ka yi? Shekarunka ina shekarun suke da za ka yi kafi karanta, wato kafi ƙarfin karanta Qur'ani? Ina kuɗin da za ka tara, ina dukiyar da za ka tara ka nuna wa Allah ka fi ƙarfin karanta Alƙur'ani? Wani mulki ka taka, wani matsayi ka taka har da za ka je ka nuna wa Allah kai yanzu ku ne manya a mulki, ku ne manya a kuɗi, ku ne dattawan unguwa, ku ne masu shekaru, kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, amma saboda haka ku yanzu ku tsaya kuna ɗaukar fasarar Qur'ani, kun wuce nan. To duk matsayin da za ku taka a duniya ba za ku taka matsayin manzon Allah ba. To tunda kuwa haka ne, matsayi na manzon Allah shi bai zama yana da girman kan da ya fi ƙarfin karanta Alƙur'ani ba. Wato akwai mutanen da musulmi ne sun hallaka da wannan tunanin fa, suna ganin karatun Ƙur'ani na almajirai ne, karatun Ƙur'ani na wanda ba su waye ba ne, karatun Ƙur'ani na talakawa ne wanda ba harkar kuɗi suke ba, karatun Ƙur'ani na waɗanda ba su da mulki ne. Wallahi matuƙar kai musulmi ne ka yi asarar rayuwa. Ka shiga Ƙur'ani ka ga wayewa. Saboda haka wannan ita ce nasihar da za mu miƙa wa kowa da kowa. Ba wani mulki da zaka taka a ce wai kai girman kai ya hana ka ɗauka fasarar Ƙur'ani. Shi yasa ake muku yawo da hankali, shi yasa ake ƙyanƙyasa 'yan ta'adda, a ƙirƙiri ƙarya a cusa a ce ita ce gaskiyar. Ku riƙe maƙaryata ku bar masu gaskiya, ku riƙe ƙarya ku bar gaskiya. Wannan shine abin da ke faruwa. Kamata yi a ce duk wani musulmi wanda ya da shi musulmi ne, ko mulki ko kuɗi, duk wani abu da ka taka a ce ka iya fassara Alƙur'ani. Amma matuƙar ka zauna kai sai dai ka jira su malam wani su zo su yi maka hayaniya, su ƙaryata Ƙur'ani, su nuna ma banza banza a matsayin gaskiya, wallahi ka gama lalacewa, ka yi asara. Saboda haka wannan ita ce nasiha da za mu miƙa yau a wannan shiri mai taken jahilci ya ba kawayar magani. Allah mun gode maka, kamar yadda ka nuna mana babu wani mataki da sai an jira ana haihuwarka ka fara magana, ka fara sanin mai duniya, a koya ma Ƙur'ani. Ayar da za mu kulle ita ce suratul Luqman. Lokacin da Luqman yake ce da ɗansa ya bunai, to ai ɗan ƙaramin yaro ne, ta za ka zo ka gindaya wa mutane sharaɗin da ba Allah ba annabi a ciki, ka ce wai yaro ba zai karanta Ƙur'ani ba? Ai abin da ya sa muka samu matsala, alaramomin mu suka zama waɗansu iri, sun wahala kan Ƙur'ani, wahalallu sun zo suna wahal da su, suna faɗa da Ƙur'ani. Lokacin da suke karatun baƙin ba sa haɗawa da fassara. Da sun ga abin mamaki, da sun zama malamai, amma kayi baƙin ba fassara, dole a yi maka yawo da hankali. Allah da ka nuna mana wannan littafi muna godiya gare ka. Wannan manzo naka da ya zo mana da wannan rahama, muna fata Allah ka haɗa mu a Darus Salam. A nan za mu yi tsaya a wannan shiri na wannan rana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.